Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, menene bayanin hadisin da ke cewar akwai abubuwa da Allah ya shiru game da su, saboda haka kada a yi tambaya a kansu, daga Nura Katsina.
Yana nufin hadisin Abu Sa'labat al-Khushani da Imam Nawawi ya kawo shi a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, al-Arba'un hadisin da muke cewa. A hadisin Imam Daraqutni ya fitar da shi daga Abu Sa'labat al-Khushani da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya'a fala tantahikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta waɗannan farillai. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ya iyakance iyakoki, kada ku keta su. Sannan wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, sannan kuma ya haramta abubuwa, kada ku keta alfarmar abubuwan da ya haramta. Sannan kuma ya ce wasakata an ashiya rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tasalu an fala tabhathu anha. Sannan yayi shiru ga barin wasu abubuwa ba tare da ya manta ba, wato rahama gare ku ba tare da ya manta ba, don haka ku bincike a kansu. Da ita ce da'iratul afu, abinda ba a ce komai a kansa ba, ba haramta ba, ba halatta ba, to kada ku yi bincike akan wannan, rahama ce gare ku. Wannan hadisi ne mai rauni ta fuskar isnadi, saboda ruwayar Makhul Abu Abdullahi Shami ce daga Abu Tha'labat al-Khushani. Shi kuma Abu Makhul Shami, yadda malamai suke faɗa cewa bai ji hadisi daga Abu Tha'labat al-Khushani ba, wato akwai abin da ake cewa inqita, wato datsewar sanadi tsakaninsa da Abu Tha'labat al-Khushani. Akwai wani wanda a gurin sa ya ji amma bai faɗi kowaye ba, haka wannan ya raunana hadisin. A da cewa wasu daga cikin malamai sun hassana shi, kamar shi Imam Nawawi a cikin wannan littafi nashi ya ce hadisi ne hasan, ya hassana shi. Hakanan wasu daga cikin malamai banda shi wasu sun inganta hadisin, wasu kamar Abu Sa'ad as-Sam'ani a cikin amali ɗinsa shi ma ya inganta hadisin. Sheikh Nasiruddin Albani a wasu littafansa ya launana shi, a wata littafansa kuma ya hassana shi cewa yana da shawahid da suke tabbatar da cewa hadisin hasan ne. Ma'anarsa abin da yake nunawa cewa akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗi hukuncin su ƙarara, ya faɗi cewa farillai ne, don haka kar ku yi wasa da wannan farillan, tabbata cewa kun cika wannan farillan, ba ku yi wasa da su ba. Wannan an sani cikin nassoshin Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da aka farlanta ƙarara aka san farillai ne. Akwai abubuwa da Allah subhanahu wataala ya faɗi iyakokinsa ne, ya ce kada ku ƙetare iyaka, tilka hududullahi fala ta'taduha. Kawo hukunce hukunce da yawa sai ce tilka hududullah, to fa waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Akwai abubuwan da Allah ya ce ya haramta, hurrimat alaikum kaza wa hurrimat alaikum almaytatu wad-dam wa lahmul khinzir hurrimat alaikum ummahatukum, da sauran abubuwan da aka fito karara aka ce haramun ne, su ba ku yadda ku keta wannan hukunci ko wannan doka. Sannan akwai wasu abubuwa wanda a shari'ance ba a faɗi hukuncinsu ba, ba a ce abu kaza halal ba ko abu kaza haram ne. To wannan suke cewa da'iratul afu, da'ira ce take nuna cewa to wannan abubuwa an yi afuwa a kansu. Shine abinda malamai suke da ka'idar cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin abubuwa shine halacci, sai idan nassi ya zo ya ce abu kaza haramun ne. To wannan a da'irar abin da mu'amalat ne, ba a da'irar ibadat ba. Shi ita ibada al-aslu fiha al-man, duk wani abu aka ce ibada ne to asali sai ka samu nassi sannan ka yi shi da sunan ibada. Ba za ka yi shi da tunanin kanka ba ko da kiyasi ko wani ne ya shar'anta maka ya ce gashi bautar Allah ne ka yi. Domin wannan nusus sun nuna cewa in dai abu ibada ne sai da buƙatar shari'a, kamar da Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu abubuwan tarayya da suka shar'anta musu addinin da Allah bai izini da shi ba. Daga wannan aya tana nuna cewa duk wani abu da za a yi shi da sunan bautar Allah yana buƙatar izini daga Allah subhanahu wata'ala ko manzansa. Haka nan annabi ke cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, ko kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Kaga wannan duk yana nuna abinda mutum zai da sunan addini bautar Allah to yana buƙatar Ya zanto akwai umarnin Allah ko umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam akan wannan abun. Saboda ita da'irar ibada a kulle take, sai mutumin da ya samu izini daga Allah da manzansa sannan zai iya shigar ta. Amma da'ira ta mu'amalat wani ita a buɗe take. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an minhu. Don haka abin da yake sama da ƙasa na halittu da Allah ya hore muku ku yi amfani da su. Allah ya hore maka da abin da yake bayan ƙasa ka amfana da shi, sai abin da nassi ya zo ya ce abu kaza an haramta maka amfani da shi, to shikenan sai ya fita daga cikin wannan da'ira ta afuwa, fita daga da'irar afuwa. Shi anan baka haramta wata mu'amala in ba da nassi ba. Shi yasa zamu ga da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi matan da aka haramta, sai aka zana su, an haramta muku mata iri kaza, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, har zuwa ƙarshen ayar, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Sai kuma daga baya sai aka faɗi na halal ɗin, sai aka faɗe su a dunkule a cure saboda ba su da iyaka. An halatta muku waɗanda ba waɗannan da aka yi ambata ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad fassala lakum ma harrama rabb wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turtum ilay. Allah ya muku bayani daki daki abin da ya haramta muku. Kaga sai ce qad fassala lakum ma harrama alaykum. Shi haramun sai aka ce an yi bayanin shi daki daki, amma halal sai aka faɗe shi a dunkule, saboda shi haram kaɗan ne zai yiwu a yi bayaninsa, a faɗi kaza da kaza da kaza haram ne, amma halal yana da faɗin da ba zai yiwu a ce dukkan wani abin da yake halal sai an ambace shi da sunan shi ba. Saboda sai ya zanto da'irarsa ita a buɗe take, sai idan nassi ne ya fito ya ce kaza mu'amala iri kaza haramun ce, ko kuma ta shiga ƙarƙashin wani nassi, wasu nassoshi waɗanda suka haɗu suka hukunta wata ƙa'ida. Akwai ƙa'idoji waɗanda suke dunkulallu ne, wanda abubuwa da yawa za su shiga ƙarƙashin ƙa'idojin, kamar misali abin da zai zama akwai cutarwa a ciki. To duk wata mu'amala da zai zama akwai cutuwa, ko ka cuta ko a cutar da kai, to musulunci bai yarda da wannan mu'amalar ba, la darara wala dirar. Haka nan dukkan wata mu'amalar da take akwai garari a ciki, akwai abin da zai jawo rigima, a ce ga wani ciniki ne amma tana yiwuwa in ana kulla wani ciki ta samu rigingimu, to musulunci sai ya hana wannan abin. Mutum ne ya sai da tsuntsu a sama ko kifi a ruwa, yana ruwa amma a yi ciniki ya sayar, kaga zai iya kasa kama kifin, kifin ya gudu, ko a kamo kifin shi wanda aka kamo ya ga to ai wannan kifin ni ƙaramin ka kamo mu, ni ba shi na ne ciniki da kai ba, ko tsuntsu a sama ba lalle ya kamu ba. To kaga wannan akwai garari ko jahala, ka sayar da abin da ba a gan shi ba, ba a san ya yake ba, ba a san sifarsa ba, kawai a yi ciniki a iska, sai daga baya in an kawo abu sai ka ga kai ka zace shi babba ne, sai gan shi dan tsurut dan kankani, ko sai shi da yawa sai gaba yawa, ko ka zace shi mai ƙarfi ne sai gan shi baya da ƙarfi, ƙarshe a zo a ta rikici. To duk abin da yake akwai wani abu na garari ko jahala ko kuma akwai na cutarwa a ciki, to musulunci yakan haramta shi. To ƙarƙashin sa ka'idoji ne waɗanda za su shiga abubuwa da yawa za su shiga cikin su. Kamar ba haka ba, abubuwan duk da babu irin waɗannan abubuwa, to al'asulu shine su zama halal. Saboda shi kansa wani hadisi, duk da cewa akwai wasu shawahid nashi da suke kamar Ibn Rajab a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam a ƙarƙashi ya kawo shawahid din hadisin, wanda da su ne wasu suka ce hadisi ne hasan, wato hasan li ghairihi. To amma dai ka'idar da ya zo da ita cewa akwai wasu abubuwa waɗanda suke ba su shiga da'irar haramun ba, ba kuma fito a ƙarar an yi magana akan su halal ne ba, amma kuma suna cikin da'iratul afu. To malamai sun bayanin su a ƙarƙashin irin wannan fahimta.